Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka ba Surmaila kyautar waya, inda kuma ta kirawo babarta har ta haɗa Fuad domin ta yi mishi godiya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari ma ban je gaida kowa ba, ina tsoron 'yan matan kasu da ke ni. Zama muka yi a ɗakin mu muna ta hira. Ni na ce ta ce, "'Yan mata, ku zo falo ku yi a gabana, ko ba komai na yi nishaɗi." Ba mu daɗe da zama a gefe ba, wani kamshi na musamman ya dake mu, mun san ma Fuad ne. Ai kuwa shi ne, kullum sai ya zo wajen Nene, yana son ta sosai. Ya sha wata arniyar shadda ruwan toka, ya yi azabar kyau. Kowace shiga yayi kyau yake zubawa. Kallon jikina na yi, yanda kayana suka dame ni, suka yi min kyau, suka fito min da sura. Na ce, "Tab, ashe haka nake da kyau?" Na kalli Rabu na ce, "Don Allah kalli yadda na fara zama budurwa. Idan muka koma ƙauye za mu sha kallo." Rabu ta ce, "Ai ta ƙofar yamma za mu majalisar su Ubaliyo su kalli haram shegu, duk a rubuta musu zunubin kallo. Dama ba kallon musulunci suke yi ba, ga gulma munafukai. Ai sai na sa sun ɗauki alaki su ta kallo, mala'iku suna rubuta musu. A sanadiyar wannan ma sai ki ji su Ubaliyo an ja su jahannama, wala kiri ya dinga buga musu guduma a tsakiyar kansu. Dama sun ishe mu da munafunci, mun ƙi yin aure." Fuad yana jin su yana jinjina iya shegen yaran ƙauye kamar manya. Nene ta ce, "Tunda kuke hira tun kafin sallah azahar, ban ga kun tashi kun yi sallah ba har an yi la'asar. Ga abban momi har ya dawo daga ofis, ban ji kun yi sallah ba. 5 ta wuce shiru, ina lura da ku. Ba ku damu da addini ba, ko ba kwa zuwa islamiyya ne?" Na ce, "Ni dai yau Allah ya gani ba na sallah." Na sharo ƙaryar da na saba yi don kan na je na yi sallah. Saure ta ɗan fi mu ƙoƙarin sallah tunda tana yi sau biyu sau uku a rana. Sai ta ce, "Ƙarya suke yi ne na wallahi, ba wata sallah muke yi ba sai mun ga dama ko ta ganin ido. To karatun ma ba mu iya ba, ko fa rashin sallah ba mu fara yi ba. Ta cikin mu Rabu ce ta fara yin rashin sallah." Mamaki ne ya kama Fuad. Ne na ta saki salati ta ce, "To me kuke yi a ƙauyen?" Saure ta ce, "Talla. Wallahi ba abin da muka sani sai sirrin waken suya a wara." Fuad da girgiza kai sannan ya ce, "To za ku fara zuwa islamiyya ta yaran gidan nan wacce malami ke zuwa kullum da yamma yana musu karatu. Zan mishi magana akan abin da ya dace na addini domin ku fara sani, ko ba komai kafin ku koma za ku rage jahilcin da ke damun ku. Kuma duk wacce bata yi sallah ba, ni nake faɗa min, wallahi sai na sa gad ɗin gidan nan sun mata dukan tsiya." Ido na zaro, ni dai bana son yin sallah wallahi, amma haka zan daure na yi. Gashi wannan alwala ce ni wallahi take ma bani wahala. Haka dai muka yi makos muna yan maganganun mu. Washe gari ƙarfe 3 muka je ɓangaren da ake koyawa 'yan gidan karatun addini, muka zauna can baya. Muna ji kowa ana ƙara musu karatun Alƙur'ani da sauran littattafai na musulunci. Malamin ya ce, "Ku ne Fuad ya mun magana akan ku ko?" "Eh, mu ne," Rabu ta furta. A gurguje ya ɗaura wa 'yan gidan karatu ya sallame su, saura mu uku kacal. Malamin ya ce, "Yanzu za mu fara da ku daga farkon muhimman abubuwan da addini ya gindaya da kuma abin da ya wajabta kowane musulmi a ce ya sani. Za mu fara bayani ne akan abin da ya shafi tsarki. Tunda addini baya yiwuwa sai an tsarkaka, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a cikin hadisi cewa Allah subhanahu wata'ala mai tsarki ne, tsarkakakke, kuma baya karɓar aiki sai mai tsarki. Har ya zuwa ƙarshen hadisin. Tsarki dai kamar yadda aka koyar a cikin littattafai na addini kala biyu ne. Akwai tsarki na jiki, sannan akwai tsarki na tufafi. Kafin musulmi ya aiwatar da ibada karɓaɓɓiya sai ya kasance ya haɗa biyun nan duka. Da sauri na miƙe sai na ce, "Malam Tukur, a radi ka koma makaranta. Tsarki biyu kacal, ai tsarki da yawa zaka ce wani biyu ne. Ka ji ƙarya. Yaya malam kana babba zaka dinga zuƙo ƙarya?"
Sauro ta ce, "Ƙyale shi Rumaila, billahi lazi da a garinmu ne ya sun sai sun garbati sun goce maka kashin kafaɗa." Rabi ta ce, "Alƙur'an kuwa, kai Malam Tukur kake ko mai dalla dalla ko Malam Tukuru? To ba dalla dalla ba ko filla filla kake yi, ya sun mun ci gyaran ka anan." Malam ya kalle su ya ce, "To ku sanar da ni kalolin tsarki da kuka sani. Ke Rumaila, kawo min su." Miƙewa ne sai na ce, "Akwai tsarkin banɗaki. Shi bayi yana buƙatar a dinga wanke shi kullum da ruwa da omo. Akwai tsarkin ɗakin bacci, shi ma ana share shi fes. Akwai tsarkin ƙwaryar nono ta fura. Akwai tsarkin ludayin shan koko, kokon da ake lailaye tuwon shinkafa. Duk a dinga wanke su fes. Kai ba za su ƙirgu ba malam." Rabi ta kyalkyale da dariya ta ce, "Malam, a koma Maiduguri a ƙaro ilimin addini." Saude ta ce, "Ko za a samu ilimin kulumboto ko ka samu kuɗi. Kai malam, ka wani zauna a banza a gidan masu kuɗi ana biyan ka kuɗi kaɗan, ba gwara ka koma malamin sauro ba, kana yi wa masu kuɗi aikin tsibbu ana kai ka Maka, ana siya maka gida da mota, da tuni ka zo mai kuɗi. Gashi nan haddar ka ai tana neman gogewa a banza a hofi." Malam dariya ya ce, "Ba ku da hankali. To ku saurare ni, zan fara muku karatu. Na gama na yi tafiya ta." Yana karatu muna ta surutun mu. Saude ta ce, "Kin ga talaucin nan da ake yi a ƙauye? Bana har birni wallahi. Ya sun akwai wani ɗan uwanmu a birni. Wannan a birni a Kano yake, siyar da kayan kicin yake yi. Ke har Maka yake zuwa, a Dubai yake saro kaya." Na ce, "Ai yana da kuɗi kenan." Ta ce, "Kuɗi kuwa sosai, tunda kika ji na ce Dubai yake zuwa, ai kin san yana da kuɗi." Saude ta ce, "Ai da kuka sani. Yanzu ya talauce, ko Sokoto baya iya zuwa. Kafin mu taho nan ya siyar da shanunsa na gado, wai zai ƙara jari." Ni kuwa Rumaila na ce, "Dubai ɗin ta ubansa ce ko ta uwarsa ce da dole sai ya je? Ya kura mana ya siya a Najeriya." Saude ce ta jawo shi ta ce, "Ke Rumaila, yayan babana ne fa kike zagin sa." Malam haushi ya ji ba ma sauraron karatunsa sai rawa muke yi. Ya ce, "Allah shi ƙara, jahilan banza kawai, ku saurare ni, sauri nake yi zan tafi." Shiru muka yi tare da natsuwa. Malam Tukur ya ce, "Za mu ɗora da rukunan musulunci, amma ciki sallah ita ce cikar musulmi. Duk wanda baya sallah to ba shi da bambanci da arni." Baki na saki na ce, "Duk kalmar shahadar da na yi sai a ce ba musulma ba wata zan sake? Gaskiya Malam Tukur, har da ka ta goge, ka koma makaranta. Kullum fa sai na ce la ilaha illallah." Harara Malam Tukur ya watsa mun tare da furta, "Gobe gaskiya sai Fuad ya zauna a wajen nan, tunda ba karatun kuke so ba. Na gaji, ku tashi ku koma ciki, na fasa koya muku komai. Sai a gaban Fuad, kun fi ƙarfi na. Mu dai ko a jikinmu mu daɗi ma muke ji." Muka tashi muka koma ɓangaren Nene. Malamin ne ya kwashe duk abin da muka yi mishi ya gaya wa Fuad. Shi kuwa gogon ya ce, "Ƙyale su, zan yi maganin, zan neme ka." Nan suka yi sallama. Ni kuwa muna koma na fara shirin yin awara saboda ni na tace ba su iya ba. Ana so a gida amma ko an yi ba ta daɗi kamar ta waɗanda suka ƙware. Bayan na dafa na matse awarar na koma bedroom ɗinmu na shiga toilet ne wanka fes, na saka doguwar rigar da Na'ila ta bani kwance. Na yi kyau. Kicin na koma na fara soya ta da kwai. Na ji hayaniyar maza da yawa a falon ne ina soya ina ba mai aiki tana kaiwa ɓangare-ɓangare. Har wurin Abi an kai masa an ce yanzu Rumaila ya dinga godiya. Ne da mata zo ta ɗiba da yawa. Gaban su ta ajiye musu da yaji. Masu aiki suka kawo musu ruwa da lemuka. Fuad da abokansa su biyar gaba ɗaya 'yan kwalisa ne. Irinsa akwai ji da kai kamar ba za su ci ba. Sai da suka fara ci daɗi ya kama kunnensu. Cikinsu wani Khalid cike da iya yin magana sai ya ce, "Wow, so sweet. Waye yayi ne?" Ne ta harare shi jin yayin da yake zuba. Ta ce, "Ko ji da shi, idan za ku ci ku ci." Sai wani shegen girman kai. Dariya ne na ta basu. Har Fuad sai ci suke yi har na gama na zuba ta a plate da yaji a gefe na fito fes. Kamar ba ni ce na yi ba, abinka da ba wutar ice ba ce bare ta yi maka wujiga wujiga. Khalid ne ya kalle ni tare da furta, "Dan momi, wace ce wannan mai kama da kai? Ko kanwarka ce? Gaskiya ina ciki domin ta haɗu." Fuad ne ya dage gira ɗaya tare da yatsa na fuska ya furta, "Amma ka gama da ni. Mai kama da ni fa kace, ko a dangin ƙauye ba mu haɗa jini da wannan ba.
Ƙugu kamar an ɗaura wa sanda zani. Dariya suka saki, ba ta ɓata min rai ba kamar na yau, domin wani sa'in dariya tana bani haushi. Ban san sanda na ce da na yi niyyar gaisar da ku amma na fasa. Wallahi ko sannu ba zan ce ba. Wani Hassan da ya fi zaƙewa, labbansa baƙi wulin, da gani ka san yana zuƙa hayaƙi. Na ce kai ai ban damu ba don ka yi min dariya. Saboda gaba ɗaya kalar ka ta 'yan wiwi ce. Ashe a hankali dai kar wiwi ta taɓa maka ɓargo ta zuke shi, kana ji kana gani wanka ma za a ce sai an yi maka. Ko yaro ƙarami yana dafa ka sai a ga ka faɗi. Idan ka sake ka haifi yara suna riƙe ka suna ɓoye, kawai sai dai a ga ka faɗi gaban yaranka. Ai gwara ni da kai da kake wani yayi katon bakinka kana yi min dariya. Saboda kawai Allah ya yi ka a birni ya yi ni a ƙauye. Ai Allah ba ƙaunar ka ya bi ba kuma. Kafin na ƙara safuwa da miƙe a fusace, idonsa ya canja kala. Plate ɗin na ajiye na kwasa da gudu saboda na gama tsorata. Ni na ce ta fito da jarbi a hannunta, na faɗa ɗakin Nene ko ta kanta ban bi ba. Ganin Nene idan ta gane za ta hana shi duka na, sai ya fusge ya fara murmushi. Ya ce ni nake cewa yarinyar can ta kawo min zobe na. Nene ce ta washe baki ta ce ja'ira Rumaila tana burge ni ba duhun kai. Gashi na ga taku ta zo ɗaya. To kenan da ita za a yi. Bari na karɓo abina, ya furta ne tare da shigewa ɗakin. Ina bayan labule na ɓoye kamar ya sani nan kawai ya nufa. Yana buɗe labulen ya kama ni. Ai kuwa nan ya jawo ni ya wurgar da ni. Na fara kikifta idona ne wuri-wuri da shi. Cewa idan ubanki ni sa'anki ne abokaina zaki zaga haka? Baki da hankali ne? Ke baki da tarbiyya ko? Tsoronsa nake ji matuƙa ga kwarjinin da yake min. Hakuri na fara bashi yana lumshe idona saboda kamshinsa mai daɗi da nake shaƙa. Na ce don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Ai su ne suka yi min dariya, ni kuma na tsani dariya. Kafin na kai aya ya yarfa min wani mari. Wayar caja ya fuzgo ya fara tsula min. Na faɗi na kwanta a ƙasa. Zan fashe da kuka ya sa ƙafarsa mai shegen laushi ya take min baki na ya shiga zirara min waya. Gashi ba bakin kuka, ban taɓa sanin mugu ba ne sai yau. Ita kuwa ne suna falo da Sirabi da abokan Fuad. Ne ta cewa ne nace ta ce ɗan momi ya samu mutuniyar Sarmaila suna ciki suna ta hira. Ni kuwa yana ta sauke min ruwan bulalai. Ina nishin wahala. Sai da ya tabbata na sha wahala ya ƙyale ni. Cikin kasalalliyar muryata na saki wani marayan kuka wanda sautinsa kaɗan yake fitowa. Ba wanda zai gane kuka ne. Ni da ta ji sautin sai ta saki shewa daga falo. Ta ce alhamdulillah, yau Allah ya nuna min wacce Fuad zai kalla ta ja ra'ayinsa har su ya hira. Rumaila da ma ki saki dariyarki saboda na gane soyayya kuke sha. Tana gama furta haka sai ga Fuad ya fito da fara'a yana wani nishaɗi. Yana ta kalle ta ce ja'iri. Ku abokai sai a fara shirin biki fa, mutumin ku yayi kasuwa. Mugaye sun san Fuad zane Rumaila yayi. Sai suka yi shiru. Toilet ɗin ne na shiga na wanke fuska tare da shafa foda yanda ba za a gane ba, na fito sumi-sumi. Gaba ɗaya aka bi ni da kallo. Ne na bata gane ba ta ce barka da fitowa baƙuwar alkhairi. Ta saki guda. Ajiyar zuciya na saki da wani haushin Nene da ya kama ni, kawai sai kuka ya ƙwace min mai ƙarfi. Kowa ya bi ni da kallon mamaki, da sauri na shige bedroom ɗinmu. Nene ta ce kai Fuad, ko wani abun kai mata? Kamar ba shi ya komai ba ya ce haba ne wa akan na karɓo zobe na bata na shine fa take kuka. Wai sai na bata abinta na kakanta ne ya bata. Ni kuma wallahi ya burge ni. Yana ta sake kyalkyalewa da dariyar murna soyayya ta kulli ta ce kun fi kusa. Na aka canza zancen, ni kuwa wanka ne tare da gasa jikina. Abinka da wata ta saba da wahala, sai ga ni kamar ma hakan bai faru da ni ba. Allah ya sa dukan da ya muni bai fasa min fata ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.